أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magunguna da muka haɗa, za su tura mana saƙo na katta kwana ko su kira mu a lokutan da muka ba da. Allah ya mana albarka gaba ɗaya duk inda muke, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Sakamako da tambayoyi da kuma neman kiran waya akan wasu matsaloli, to yana da kyau a amsa ma jama'a kuma a bincike, a je a samu malamai waɗanda suka san harkar magani, wanda suka san harkar likitanci da wanda suka san harkar tsirrai da itatuwa. Mu je mu binciko kuma su gaya mana, mu kuma mu zo mu gaya muku. Idan kuma akwai duk wanda yake son ya ba da wata gudunmawa wadda ta shafi wannan al'umma, mun sha faɗin wannan magana, duk inda yake yana iya tuntuɓar mu, mu kuma za mu zo mu fira da shi domin al'umma ta ƙaru. Abin da ake so shine meye manufarka kuma don wa kake yi, wannan kawai shine. Game da taimako da 'yan uwa suke magana akan mata masu juna biyu, mata masu juna biyu, to akwai abubuwa da muka ba da a baya da dama, amma ba shi zai hana kuma yanzu a ƙara bincike ba, a ƙara binciko wasu abubuwan da za a iya gaya ma al'umma su yi amfani da shi. A duk matar da take da juna biyu, har in ya kai wata 3, 4, ya shiga na biyar, to ga wani sirri da za ta riƙa amfani da shi, zai taimake ta matuƙa gaya wajen shafin abin da ya shafi irin yawan ƙwarnafi ko yawan tashin zuciya ko kuma yawan wato abin da za a kira shi amai. Wasu farkon ciki sukan samu irin waɗannan matsaloli, wasu kuma sai ciki ya fara, ciwon mara, ciwon baya, ciwon cinya ta riƙa riƙewa tana kuɗa, sannan kuma zai sauƙaƙa matuƙa gaya wajen naƙuda insha Allah. Kowa ya san gero, gero da ake surfe ake kunu ko ake koko. To gero za a samu sai a surfa shi. In an surfa shi, a cire dusar. Shi wancan gari, wancan geron, duk abin da za a yi da shi a je a yi, alaba da sa'a. Amma mu abin da muke so, dusar muke so. Za a samu dusar daidai gwargwado, sai a maida ta a turmi, sai a samu citta ƙwara ɗaya kaɗan. Idan wato za ka zuba dusar gero ko za ki zuba dusar gero kofi 2 babba, to za ki jefa citta ƙwaya ɗaya mai ɗan girma, busasshiya ba ɗanya ba, sai ki daka, a daka shi da wannan dusar gero da wannan citta, a daka shi sosai. In aka daka shi sai a kwashe shi. Za a riƙa ɗibar cokali babba, sai a samu zuma kamar cokali 2, sai a riƙa kwaɓawa, sai mace ta riƙa cin shi haka tana lasar shi. Za ta ci cokali 1 da safe, za ta ci cokali 1 da yamma. Wannan zai taimaka mata gaya matuƙa wajen samun sauƙin ciwon jiki da ciwon mara da ƙafafuwa, sannan kuma bi iznillahi rabbi zai sauƙaƙa mata wajen naƙuda. So za ta ci gaba da amfani da shi, aƙalla a ce ta yi awa, ta yi minti, ta yi wata 1 tana amfani da shi, insha Allahu rabbi ya isa, ba sai ta ci gaba ba. Wannan dusar geron da zuma, za ku ga abin da zai jawo. Za ta sa yaron zai fito cikin ƙoshin lafiya, zai fito cikin haske, sannan ga raɗaɗin ciwo da zai kauda mata. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi kamar yadda wani suka tabbatar mana sun gwada kuma amintattu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu gama lafiya, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya ba lafiyar abin da za ta ci, ya kuma amfanar da wannan lafiya wajen ɗa'a gare ka. Allah, muna miƙa wato godiyanmu matuƙa gaya da ka yi mu musulmai kuma ka yo mu mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Muna muku fata alkhairi. Masu salam.